Sunana Dr. Ahmad Rufai Tukur, ƙwararren likita a sashen kula da cutukan da suka shafi hanci, kunne da makogwaro na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. To alhamdulillah, abu ne marar daɗi wanda ya faru. Allah ya sa an kawo wani yaro ɗan shekara 5 daga nan wajen Hotoro da cewan wani ya yi ƙoƙarin ya yanka shi. To bayan mun zo mun duba muka ga ba wai ƙoƙari ya yanka shi ba, a gaskiya magana ya yanka shi ɗin, domin ya yi ƙoƙari ta saman wuyan shi ya soma yanka shi. To wataƙil ko yaro ɗin ya samu ya ƙwace ne, to nan bai gama shiga haccan ciki ba, to kuma ya dawo ta ƙasa ya yanka, wanda gaba ɗaya gaskiya ya yanka duka cikin wuyan, in banda kafan jini ƙwaya biyu da ta riƙe wuyan, ba kusan ba abin da ya rage a wuyan bai yanka shi ba. To alhamdulillah, cikin gaggawa muka ɗauke shi aka shiga da shi ɗakin tiyata. Alhamdulillah, da ni da sauran abokan aiki, alhamdulillah muka ƙoƙari aka ceci rayuwarsa. To alhamdulillah, yanzu a halin da muke magana da kai yana nan cikin hayyacin shi, kuma ana ci gaba da kula da lafiyan shi. A to raunin da ya samu gaskiya ya yi tsanani, tunda ya yanka gabaki ɗaya tun daga gaban wuya har baya, ya yi tsanani sosai. Kuma a shi wuya in ka duba akwai abubuwa na amfani wanda suka shafi, akwai sashi da yake kula da numfashi, akwai sashi da yake kula da magana, akwai sashi da yake kula da cin abinci. To a halin yanzu dai mafi amfani sashin da yake kula da numfashi an mun buɗe mun saka masa roban numfashi, an yana numfashi yanzu. To sannan shi ma sashin da yake kula da cin abinci shi ma an saka roba a ciki wadda ake ba shi abinci ta jiki. To kuma yanzu sai kuma idan yana samun sauƙi kuma sannan kuma za a ga kuma abubuwa, tunda akwai matsaloli da za su iya gani yanzu, akwai matsaloli kuma da sai nan gaba za su iya biyo baya. To a hankali kuma za a dinga ganin matsalolin, amma dai mafi amfani alhamdulillah yanzu ya rayu kuma yana cikin hayyacinsa.